Farko shine mutuwa. Mutuwa ake ce mata silent preacher, kurman mai wa'azi kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na bar muku abun wa'azi guda biyu, ɗaya na magana, ɗaya baya magana. Mai magana shine Alqur'ani, wanda baya magana kuma shine mutuwa. Alwa'idu samit kenan. Ba ta magana ita mutuwa, kawai ɗaukan mutane take yi. Shine Allah yake faɗa, kullu nafsin za'iqatul maut. Kowanne abu mai rai, wannan kullun kulliya ne, duk wani abun da yake da rai sai ya ɗanɗani mutuwa. Kin shirya? Wallahi duk imanin mutum, duk yanda Allah yake son ki ko yake son ka, sai ka ɗanɗani mutuwa. Duk duniya babu wanda Allah yake so irin manzon Allah. Ya ɗanɗana mutuwa. Da bakin annabi mai albarka yake cewa inna lil mauti la sakarat, lalle mutuwa tana da magagi. Idan manzon Allah zai ce mutuwa tana da magagi, ina ne ina ke? Wanda a shi fa musulmi a duniya bai taɓa asara a duniya irin rashin manzon Allah ba. Baka taɓa wata asaran ta kai rashin manzon Allah a duniyan nan ba. An gane ko? Babu wannan asara. Akwai abu guda biyu Allah yake giya manzon Allah, muddin suna cikin al'ummanka ba za a taɓa yi wa al'ummanka azaba ba. An gane ko? Shine waye? Annabi da istingifari. Yanzu babu annabi, mai saura? Istingifari. Wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Ba za mu taɓa yi wa al'ummanka azaba ba ya Muhammad, muddin kana raye a cikinsu. Ina annabin yanzu? Baya raye. Me ya saura mana zai hana mana azaba? Istingifari. Yar uwa, istingifari nawa kika yanzu kafin ki fito nan? Wanda istingifari na sa arziki, istingifari na sa matan da bata aihuwa ba ta aihu, istingifari na sa abinci yayi araha a gari. Istingifari nawa kika yi? Istingifari nawa na yi? Gashi nan Allah ya giya mana, wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Wannan manzon Allah ake magana, wa anta fihim ya Muhammad. To manzon Allah baya raye. Sahabbai ba su taɓa ganin duhu a duniya ba da rana tsaka da hantsi irin ranar da manzon Allah ya bar duniya. Sai na Umar takobi ya zare, ya ce duk wanda ya ƙara cewa annabi ya mutu sai na sare kansa. Duk cikin masallacin Annabi ya kai wannan masallacin girma, babu wanda ya ƙara cewa annabi ya rasu, kuka kawai ake yi. Sun ga tashin hankalin da ba su taɓa gani ba. Sai na Abbakar a lokacin yayi wata amarya, yana wani kawai da ake ce masa Sumt ko anguwa, yana shigowa masallacin Annabi ko cikin garin Madina gaba ɗaya ga kowa kuka ake. Ya zo masallacin Annabi ya ga kawai sai na Umar ya zara takobi, ya ce kar kowa ya sake cewa annabi ya rasu, saboda suna ganin abun kaman wasa ne. Annabi fa. Sai na Abubakar bai yi wata wata ba, ya wuce ɗakin yarsa na Aisha, ya ga annabi a kwance an lulluɓe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kama mayafin ya buɗe fiskan annabi, ya tabbatar da annabi ya rasu. Sai na Abubakar ya sumbaci goshin annabi ya ce tsifta hayyan wa mayyitan ya Rasulullah, kamshi kake a raye da a mace. Sai na Abubakar ya fito ya zo kan mumbari na annabi ya hau, ya ce inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Ya gama khutbatul haja, ya ce man kana ya abudu Muhammad fa inna Muhammadan qad mata. Duk wanda yake bautan manzon Allah to annabi yau ya rasu. Wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyul la yamut. Duk wanda yake bautan Allah kuma Allah rayayye ne baya mutuwa. Sai ya karanto wata aya cikin sura ta 3 cikin suratul Ali Imran cikin izu na 7 aya ta 144, ya ce ma kana Muhammadin, an gane ko? Yake cewa ma Muhammadun illa rasulun Qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila. Idan shin annabi ya mutu ko an kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, shin ridda za ku yi? Annabi ya bar duniya. Ke ce kai waye ne, ni waye ne a wajen Allah da za a barka? Law kanat ad-dunya tadumu li wahidin lakana rasulullahi fiha mukhallada. Da za a bar wani a duniyan nan saboda matsayinsa, da an bar manzon Allah, amma ya bar duniya. An gane ko? Shi yasa ni mai baici yake cewa annasu tabki ala dunya qad alimat as-salamata ma fiha tarku ma fiha. Yake cewa la daril mar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kanat qabla al-maut baniha, wa in banaha bi khairin taba maskanu, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Wannan rai da kuwa ganta ta san cewa dole za ta bar duniya nan, wata rana za a mutu. Yau mutane nawa muke zuwa wannan karatun da su a majalisin nan aka fara, yau ba sa raye? To wallahi za ki mutu, za ka mutu, zan mutu, kowa kuma zai mutu. Me kika tanada?